Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Hakika gabatarwa ta zo mana cikin wannan gida daga jagoran wannan gida, wato Dr. Abba Albashir, akan karanta wani littafi mai taken Tushen Wahabiyanci a Najeriya, daga alƙalamin ɗaya daga cikin manyan shehunanmu na wannan ƙasa, Malam Ahmad Makari Sa'idu Zaria. Wanda ni Barista Yalwati Rabo zan daga karantawa, kuma ana kawo shi cikin wannan kafa mai albarka, wato Nurul Haq News, hasken gaskiya, the light of the truth. Yau Asabar 18 ga watan April na shekara ta 2026 shine wanda zan fara yin wannan karatu. Kafin mu shiga cikin wannan karatu gadan-gadan, jama'a, ina so ku fahimta cewa wannan lokaci ne na gane gaskiya tsagwaranta, musamman akan al'amuran da suke faruwa a cikin wannan addini na mai albarka, wato addinin Musulunci. Karatuka da yawa sun gabata daga bakin Dr. Abba Albashir, to jagoran wannan gida mai albarka ko kuma wannan kafa mai albarka ta Nurul Haq News, akan yanayin da muka samu kanmu ko addininmu ya samu kansa a ciki, da kuma irin ruɗanin da ake ciki, da kuma irin juya kwakwalen mutane da aka yi akan yadda ainihin wannan addini namu annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya koyar, ya kuma umarce mu da mu tabbata akan irin wannan koyarwar tasa. Idan kun fahimci abin da nake faɗa, 'yan uwa, za ku yi da cewa hakika wannan addini namu ya shiga cikin wani irin ruɗani a wannan duniyar da muke ciki a yau. A sakamakon haka ne Dr. Abba Albashir ya ga cewa lokaci yayi da ya kamata a fito a bayyana gaskiya, kuma a yi karatuttuka wanda zai wayar da kan al'umma don su fahimci addininsu, su kuma san ya ainihi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kawo mana wannan addini, ya kuma ya koma ya koya mana shi, ya kuma Allah Ubangiji yake so a yi wannan addini, saboda mu samu mu gudu tare mu kuma tsira tare mu kuma sadu da Ubangiji subhanahu wata'ala lafiya. Allah kai mana muwafaka. Yan uwa, za mu shiga cikin karatun wannan littafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan fara da gabatarwa ta cikin wannan littafi mai albarka. Malam ya ce, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, a cikin Suratul Al-Imrana aya ta 103. Ma'ana, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, wanda yake cewa, wanda ya ga abin ƙi daga cikin ku ya kawar da shi da hannunsa, idan ba zai iya ba ya yi da bakinsa, idan ba zai iya ba ya ƙi abin a zuciyarsa. Wannan shine mafi raunin imani. Allah yarda da magabatan da suka tafi akan tafarkinsa madaidaici da masu yin koyi da su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, wannan takaitaccen bayanai ko bayani mai zuwa a cikin wannan gabatarwa kashi ne na farko a cikin jerin littattafanmu mai suna Tushen Wahabiyanci a Najeriya. Wata ƙaramar shimfiɗa ce wacce za ta yi wa mai karatu jagoranci zuwa ga wani saƙo da muke fata mai karantawa wannan littafi ya fahimci cewa akwai wasu mutane da suke ta yunƙuri wai sai wannan ƙasar ta rungumi aƙidar Wahabiyanci a matsayin aƙidar kowane musulmi, kamar yadda abin yake a ƙasar Saudiya. In kuma ba haka ba, babu sauran zaman lafiya. Malam ya ci gaba da cewa, a wajen ƙoƙarinmu na yi wa 'yan uwa musulmai takaitaccen bayani a rubuce, sai muka ga ya kamata mu faro bayani tun daga farkon shirye-shiryen da aka fara gabatarwa a matsayin tushe na ginin wani aƙida ta Wahabiyanci domin ganin ta ci gari da yaƙi. Kama tun daga rubutu rahoto har zuwa fassarar Alƙur'ani da buga littattafai ƙanana da manya da kafa ƙungiyoyi da gangamin wa'azi kamar haka. Na ɗaya, rubuta ƙananan jawabai a jaridu kamar yadda ke a jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo da wasu jaridu na Hausa da na Turanci. Na biyu, rahotanni na sakamakon bayan tarurruka. Na uku, koyarwa ta hanyoyin sadarwa, wato rediyo, kaset na sauraro da na ji da na gani. Na huɗu, rubuta littattafai, fara tun daga rubuta ƙananan maƙaloli har zuwa ga tafsiri da sauran wasu littattafai. Na biyar, kafa ƙungiyoyi da yin gangamin wa'azi daga gari zuwa gari har da wa'azin ƙasa. Waɗannan ginshiƙai guda biyar su ne aka dogara da su wajen ɗora ginin aƙidar a kansu, kuma a kansu ake so kowane musulmi ya ɗora nasa ginin.
Ganin shirin nasu ya fara ne da rubuta ƙananan jawabai har zuwa fassara Alƙur'ani da Hausa da Larabci da Turanci domin cimma manufa. Ganin haka shine tarko mafi inganci wajen kama musulmi, kamar yadda bayani zai zo. Shine muka ce bari mu sanya mai karatu a hanya shi ma domin ya fara da abin da shirin samarwa aƙidar Wahabiyanci gindin zama ya fara da shi, kafin mu ja mai karatu zuwa ga yin tsokaci a cikin littafin Raddul Azhan da yin bayani akan maudu'ai daban-daban in Allah ya yarda. Wannan littafi mai suna Gabatarwa kamar tubula ne na ginin da za mu yi a littattafai na gaba masu zuwa, kamar yadda za mu gani a cikin littafin takaitattun bayanai ne na rahotanni, taruka da tattaunawa a jaridu irin su Gaskiya Ta Fi Kwabo da jaridar Amana da makaloli da bayanan rediyo. Kuma mun yi ƙoƙarin kawo shekaru, wani lokaci har da wata da ranar da aka buga jaridun da muka kawo wani bayani mai tushe irin wannan, saboda masu tsokaci akan irin wannan bayanai domin tabbatar da gaskiyar abin da ya faru. Wannan shi yasa za mu fara da bayanin taro kamar haka. Taron Jama'atu na ranar 14 ga watan 8 shekara ta 2009. A taron da aka yi ranaku biyu a ɗakin taro na Jama'atun Nasrul Islam a Kaduna a ranakun Juma'a da Asabar na 14 ga watan 8 shekara ta 2009 da kuma 15 ga watan 4 2009 shima, wanda mai alfarma Sarkin Musulmai Alhaji Sa'adu Abubakar ya jagoranta, domin tattauna wasu mahimman abubuwa waɗanda suka haɗa da: na ɗaya, maganar ganin watan azumi, saboda a lokacin mako guda ya rage a ɗauki azumin watan Ramadan. Na biyu, sai kuma batun masu yin tafsirai a watan azumi ana sanyawa a gidajen rediyo, a yi musu nasiha da su rinka faɗin abin da Allah ya ce, su daina sanya son zuciya suna sukan juna da kafirta musulmai. Allah ya saka wa shugaban taron da alkhairi da ma sauran sarakuna da malamai da manyan ma'aikata da sauran jama'a da suka halarci wannan taro da niyya mai kyau. Sai dai a wurin wannan taro da aka fito da sakamako mai kyau, ko da yake ba a yi la'akari da ɓatancin da ake yi a tafsirin da ake sanyawa a gidajen rediyo na yau da kullum ba, na waɗanda suke raye da waɗanda suka mutu. Har ila yau da rubutaccen tafsirin Hausa da na Larabci na Malam Abubakar Gumi, wanda ya tara waɗannan maganganu na ɓatanci, wanda shine almajiran Malam Abubakar Gumi suke dubawa su fassara su yi sharhi da abin da suke cira daga bakinsa a kullum, tare da cewa a wannan karan kamar an ɗauki tsatsauran mataki na yin gyara, amma sai tsawatarwar ta zamo kamar an ƙara wa taɓo ruwa ne, domin kuwa har sabbin masu ɓatancin aka ƙaro suna cewa babu wanda ya isa ya hana su faɗar abin da wai Allah ya ce. Allah ya sani wasu waɗanda ake sa tafsiransu a gidajen rediyo waɗanda ma ba a san su da ɓatanci ba, sai dai ƙoƙarin kare kai suna iyakacin ƙoƙarinsu a wurin tafsiransu. Allah ya ƙara ba su haƙuri, domin kuwa mun san sun yi shiru ne domin martaba kiran da mai alfarma Sarkin Musulmi da sauran sarakuna suka yi, da kuma ƙoƙarin da ake yi a kullum domin samun haɗin kai a tsakanin musulmi, ba a Najeriya ba kawai, a duk ƙasashen musulmi na duniya, domin magance fitintunin da suka sha kan kowa wanda ake jinginawa ga musulmi. Allah ya sauƙi. Amma ya kamata shugabanninmu su sani cewa magance rikici a tsakanin malamai a ƙasar nan ba abu ne mai sauƙi ba, domin ya riga ya sami gindin zama tsakanin al'umma, kuma wasu suna cin gajiyarsa. Saboda haka ya zama dole mu ɗauko ɗan takaitaccen tarihinsa da bayanin inda aka bi aka bubbinne shi a cikin wasu tafsirai kamar Raddul Azhan na Malam Abubakar Gumi da sauran wasu littattafai irinsa, domin a tono shi a nuna wa jama'a inda cutar take. Kafin mu shiga cikin wannan tafsiri, yana da kyau mu ɗan taɓo tarihin wannan harka ta Wahabiyanci, yadda ta shigo ƙasar nan da kuma yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare ƙasar mu daga irin abin da ya samu al'ummar musulmi a ƙasar Hijaz kafin a canza mata suna zuwa ƙasar Saudiya. Jama'a, a nan muka zo ƙarshen kashi na ɗaya, za mu ci gaba da kashi na biyu in Allah ya yarda a karatunmu na tushen Wahabiyanci a Najeriya kashi na biyu, daga alƙalamin Malam Ahmad Bakar Sa'idu Zaria. Wannan karatu yana zuwar muku ne da kafa ta Nurul Haq News, hasken gaskiya, the light of the truth. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.